Wa man tahassa summan, annabi ya ce duk wanda ya kwankwaɗi wata guba, faqatala nafsahu, ya kashe kai ne da wannan guban, to fasammuhu fi yadihi, gobe kiyama zai tashi da guba ga hannun shi, ya tahassahu fi nari jahannam, yana kwankwadar wannan gubar a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, yana madawwami abin dawwamarwa a cikin wannan wutar har abada. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin, haka ma duk wanda ya kashe kai ne da wani ƙarfi, yasa ƙarfe kila ya soka ga cike shi, yuƙa ce ko takobi ko adda ko wani abu, to fa hadidatuhu fi yadihi, manzon Allah ya ce zai tashi yinin kiyama da ƙarfen nan ga hannun shi, ya ja'u biha fi batnihi, yana sassoka wannan ƙarfen a cikin ciki ne, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. In ya soka zai ji ciwo kamar na fitar rai, ya cire ya sake sokawa, haka yake ta yi a cikin wutar jahannama. Khalidan mukhalladan fiha abada, yana mai dawwama kuma abin dawwamarwa a cikinta har abada. Wannan hadisin ba ƙirƙirwa ne ba, yana a littafin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, shine hadisi na 5778, a Sahihu Muslim hadisi na 109, Aljami'i na Imamu Tirmizi hadisi na 2043, Sunan Al-Mujtaba na Imamun Nasa'i hadisi na 1965, sannan Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, hadisi na 7448. Kun ga wanda ya sha sammu har ya kai ga mutuwa zai tashi yinin kiyama riƙe da sammu ko? Yana kwankwadar wannan sammun a cikin wutar jahannama, kuma yana madawwami a cikin wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah. Don haka kun ga sammu haramun ne. Sai wasu suka ce a'a, to ai akwai magabatanmu waɗanda suka taɓa shan sammu, in haramun ne to su da suna sha. Shi ne malamai suka karɓa musu cewa wannan sun sha shi ne min babil karama, suna tattaunawa ne, abin nan da ake kira debate ko mu ce muƙabala da waɗanda ba musulmi ba. Sai waɗanda ba musulmi ba su neme su da cewa ku sha guba, in ba ku mutu ba mu kuma za mu musulunta. To kuma suna da ƙarfi imani wanda ya fi nawa ya fi naka. Yanzu iri na da irin ka bai kamata mu sha ba. Irinsu mutane ne waɗanda sun bi Allah bi na gaskiya, ba irinmu ba ne. To sai su ɗauka su sha kuma su kwashi lafiya. A nan muna da ruwaya wadda malamai da dama sun zo da wannan ruwayar. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, ya zo da wannan ruwaya a littafin Fada'ilus Sahaba. Sannan Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya ambace ta a Kitabul Musannaf. Imamu Tabarani a littafin Mu'jam al-Kabir. Sannan Imamu al-Asbahani ya zo da shi a cikin Ma'arifatus Sahaba. Sannan ga malamai nan da dama, Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq. Har ma Ibnu Hajarin al-Asqalani ya tabbatar da ingancin wannan ruwayar, wannan hadisin, wannan asarin a littafin Fathul Bari da kuma littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Imamu Zahabi ma ya ambaci ingancinta a littafin Siyaru a Alamin Nubala. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya a Majmu'atul Fatawa shi ma ya tabbatar da cewa lallai wannan ya inganta kuma ya tabbata. Har malaman zamani irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani duka sun tabbatar da ingancin faruwar wannan kissar. Don haka kissa ce wadda ta shiga hannun malamai da dama, sun yi bincike kuma sun tabbatar da ita. Abin da ya faru ga Saifullah al-Maslul, waton Khalid bin Walid, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban general daga cikin general general na addinin Allah.
Field Marshal na addinin Musulunci, wanda mun san a tarihi ya zauna a ƙasar Sham tun lokacin Abubakar As-Siddiq al-Akbar har zuwa wani ɓangare na khalifancin Umar al-Faruq, yana yaƙar kafirai, yana cin dauloli da manya-manyan birane, yana mayar da su a cikin addinin Allah. Khalid wani soja ne wanda a tarihin duniya ire-ire ne ƙalilan ne, jarumi ne daga cikin manyan jarumawa. To wata rana suna ƙasar ta Sham, sun je wani gari sai ya kasance aka tsinke gada, ba sa iya hawa da dawakansu su tsallaka, don haka suka tsare mutanen garin tsawon lokaci suna tsare da garin. Su dai mutanen da ke cikin garin suka jikkata, sun wahala. Su ma musulmi masu tsaronsu sun gaji, sun wahala, kwana da kwanaki ana tsare da su. Ana cikin haka dai Khalid ya ga dai abin ya buwaya, sai ya aika wani mutum ya ce ya shiga cikin garin, ya ce su ba da wani mutum a tattauna da shi. Yana son ya samu wanda za a tattaunawa da shi domin a fahimci shin menene addininsu. Shi kuma akwai wata dabara da yake so ya yi. Don haka fa ba a su ilaihi, sai suka aiko zuwa gare shi wani tsoho, wani dattijo wanda ake kira Abdulmasih bin Amr bin Qais al-Ghassani, wanda ake kira Abdulmasih, wato bawan Masih. Suka aiko shi, wanda ƙalla ne za a yi magana da shi a iya kayar da shi inda za a tattauna. To yana da wahala ko mai gaskiyarka bai yi amfani da hikimar zancen shi ya kayar da kai ba. Wa huwa yawma izin Ibnu 50 wa salasa ma'ati sana. A daidai wannan lokacin ya tsufa ƙwarai, ya kai ɗan shekara 350. Don haka tsoho ne mai dabara, ɗan shekara 350 suka aiko shi. Fa aqbala yamshi ila Khalidin. Don haka ya fuskanto yana tafiya zuwa ga Khalid, wa ma'ahu sammun fi yadihi, alhali yana riƙe da wata guba cikin hannun shi, yana riƙe da wata kwalba wadda take tana ƙunshe da wata baƙar guba, wadda wannan gubar babu wanda ya taɓa lasa ta ma ya ba da labarin ya ɗanɗanonta yake, saboda kana lasa ta kana mutuwa, ba ka da ma isasshen lokacin da za ka faɗi ya ɗanɗanon wannan gubar yake. Kana lasa ta kana mutuwa. Don haka ya zo ma Khalid da ita. Sai Khalid ya ce, menene ga hannunka? Sai ce, guba ce ke cikin hannuna. Ya ce, me za ka yi da guba kuma wajen tattaunawa? Sai ce, ƙwarai zan yi wani amfani da ita ne. Ya ce, na ɗaukar ma mutane na alƙawali, idan na zo wannan tattaunawar in dai ba a samu sulhu tsakanina da kai ba, to da in dawo musu in ce babu sulhu, gwamma in sha wannan gubar in mutu. Kun ga wannan shine alƙawalin da ya ce ya ɗaukar ma al'ummar shi. Sai Khalid ya ce, halan gubar tana kisa ne? Sai ce, ai babu wanda ya taɓa ɗanɗana gubar ma ya ba da labarin ya ɗanɗanonta yake, balle har a yi batun tana kisa. Sai Khalid ya ce mishi, ni ko ka ga na yi imani da babu wanda yake kashewa in ba Allah ba. Sai ce, ai sai in dai ba a sha gubar ba, lalle ma dama aka sha wannan gubar za a mutu. Sai Khalid ya ce, ka ko ga ni zan iya shan wannan gubar ban mutu ba. Ya ce, kada ka halaka kanka, wannan gubar ɗigon tana taɓin harshen kafa kana zuwa lahira.
Khalid ya ce ni ko na yi imani da Ubangiji na shi ke kashewa, ba wannan gubar ba. Zan iya shan gubar ko ban mutu ba. Dama ashe Khalid ya san da labarin gubar, ya san kuma da ƙarfin gubar da ta'annutinta. Don haka sai Khalid ya sa hannu ya fisgi gubar, ya buɗe kwalban. Ɗigo ɗaya nata ya isa ya kashe ɗan adam cikin sakan ɗaya. Sai Khalid ya karanta wata addu'a. Ƙila ba ku son addu'ar ko? Addu'a ce wadda ban ce ka ɗauki guba ka sha ba, amma malamai sun tabbatar da cewa idan ka ɗauki wani abu za ka ci wanda kake shakka, ƙila ka je wani ƙauye ne an baka abinci, kana da buƙatar abincin nan, kuma kana shakkar kada ya za an sa maka wani guba ciki, to in ka karanta wannan addu'ar, ko da akwai guba ciki ba za ta yi maka komai ba. Da ka karanta wannan addu'ar, ci abincinka, ba za ko da akwai guba ciki ba zai cutar da kai ba. Amma in kana da yaƙini an sa guba ciki, to abin da nake so in karantar da kai cikin wannan karatun cewa cin guba da gangan haramun ne. Don kaga su Khalid sun yi, su babin su daban, naka daban. Irin inda Khalid ke shiga kana iya shiga? Lokacin gazwatu Mu'uta, manzon Allah ya iza soja 3,000, ya ce a je a fuskanci soja 100,000 na makiya musulunci. Mutum 3,000 su fuskanci mutum 100,000. Mutum 100,000 ɗin nan sun fi 3,000 ɗin nan ko makaman ƙwarai. Aka je wajen yaƙi, manzo Allah ya ce Zaidu ya ɗauki tuta, Zaidu bin al-Harisa. In an kashe shi, a miƙa ma Ja'far bin Abi Talib. In an kashe shi, a miƙa ma Abdullahi bin Rawaha. Haka aka yi duk sai da aka kashe su. Manzon Allah na Madina sai ya taka wani dutse, ya ce Allah ya naɗe mai ƙasa, yana hango tafiya da tafi kilomita 1000. Ya ce ga ya can an kashe Ja'afar, an kashe Zaidu, an kashe Abdullahi bin Rawaha, amma Khalid ya ɗauki tuta. Ya ce ga Khalid can riƙe da tuta. Da an fara samun nasara kan musulmi, ana ganin kamar ma an gama, to amma ga nasarar can ta juye, musulmi na cin nasara yanzu. Khalid da ya ɗauki takobi ya sara a sara, takobi tara na karewa ga hannun Khalid. In takobi ya kare, ya wurgar da shi, ya hisgo na wancan, ya riƙa, ya sara, ya sara, har sai da musulmi suka ci nasara. Ka san wane ne Khalid? To akwai addu'ar da Khalid ya karanta. Khalid ya karanta bismillahi wa billahi rabbil ardi wa rabbis sama'i allazi la yadurru ma asmihi da'un. Kun ji abin da ya karanta: bismillahi wa billahi rabbil ardi wa rabbis sama'i allazi la yadurru ma asmihi da'un. Yana karantawa, summa akalahu, sai dai ya ci wannan sammun, ya zazzage kwalbar ga baki ɗaya cikin baki ne, ya canye, sai ya rufe idanu. Da ya rufe idanu, sai ya zunguri gemu ne nan ga ƙirji ne. Mutumin nan na ta kallo yana mamaki, sai ya ɗaga kai ne ya ce na canya guba ko ba min komai ba bi iznillahi. Sai wannan mutum ya riƙe baki. Gubar da ƙamshinta ma ba a son ka ji, ba a taɓa samun wanda ya ɗiga ta ga harshe ne ya ƙara sakan ɗaya a duniya ba. Ya ce ga mutum ya karanta wani karatu, ya zo ya shanya wannan gubar ko ba ta mai komai ba. Ya ce abin mamaki. Nan take ya buƙaci a yi sulhu. Aka yi sulhu cewa za su riƙa ba da kaza don Allah a ƙyale su, a yafe musu. To shi akwai abin da ya gani wannan tsohon.
Shekara ce 350 duniya. Don haka ya ga jiya ya ga yau kun? Kun ga in ma ana ganin kwam, to ya ga kwam. Don haka faraja Abdul Masih ila qaumi, sai koma zuwa ga al'umma ta. Faƙala, sai ce ji'itu min indi shaiɗanin. Ya ce wallahi na zo wajen wani shaiɗanin mutum, wani kamar aljani, akala samman sa'atan falam ya durruhu. Ya ce ya ci wannan gubar fa tsawon sa'a ko bata mai komi ba. Na jira, na jira, na duba, na murza ido, na diba, na diba dai, na girgiza kai, ko mafarki na nake yi, na ga lalle ya cinye wannan gubar. Ya ce wallahi wannan mutumin fa, in kuna da buƙata fa mu tsaya mu lura da abin da yake kiran mu akan shi, ba mamaki gaskiya ce yake kiran mu akan ta, don babu wani aljani, ifiritan min aljinni ne ko menene, wanda zai iya kare ka in ka ci wannan gubar baka mutu ba. Yace ko shi aljani in ya ci gubar ya tabbatar da su ya mutu, balle ya tsare wani ya kare wani daga mutuwa in ya ci wannan gubar. Yace ni dai na yi muku sulhu, na cika muku alƙawali. Kun ga komawa ta, ina mai shaida muku ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Nan take musulunta ya juya ya koma cin Khalid ya musulunta. Ya ce daga yau na zamo cikin sojojin musulunci. Kun ga mai rabo ko? Shekara ce 350 Allah ya raya shi har sai da ya karɓi musulunci. So kaga irin wannan babin ba a amfani da shi a ce sam a ce guba halal ce, domin akwai waɗanda ke ganin ai guba halal ce, babu aya cikin Ƙur'ani directly da ta fito. To muna da hadisi daga annabi ko? Sannan ayoyi kuma umumin su ya nuna ba a cin guba. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku. Cin guba kuma daidai yake daga kashe kanka, ko ba haka yake ba? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duka waɗannan nassosa ne masu nuna cewa guba haram ce ga addinin musulunci. Don haka da aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsalkaka daɗaɗa halal na abin da muka azurta ku da shi. Kun ga na farko banda guba kenan. Guba ba ta cikin at-tayyibat. Ina fatar an fahimci wannan. Domin akwai abin tota da dama da ba su cikin at-tayyibat. Sannan akwai abincin da ya haramta ga wani amma kuma halal ne ga wani. Akwai su duka, za mu zo dalla dalla za mu ji su. Akwai wanda shinkafa wannan in ya ci sai Allah ya mai azaba, haramci gare shi. Akwai wanda in ya ci nama sai Allah ya mai azaba. Akwai wanda da ya sha madara gwamma ya sha giya. Azabar da za a yi mai in ya sha madara ta fi wadda za a yi mai in ya sha giya. Amma duka za mu ji, kuma kowannensu ba da ka ba da hujja, hujja kuma da take tabbatatta da ko malamai magabata waɗanda sun zarta shekara 1000 da barin duniya, waɗanda su ma suna akan irin wannan fahimtar, tare da cewa kuma akwai hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai abintota da dama da akwai masu cin maciji ko? Wa ya ce a ci maciji? Za mu ji maciji haram ne, naman maciji haram ne, amma kuma za mu ji ba a cin maciji haram ne, amma kuma za mu ji. Ai mai haƙuri, muna tafi daki-daki. To nau'in abinci na farko wanda yake haram shine guba. Duk abin da ya zamo guba, to shari'a ta hana ma mutum ya ci shi. Ina fatar an fahimta.